Ta taɓa aure ba da sanin iyayenta ba. Story time. Ta ce a lokacin da na fara makaranta a wani gari mai nisa inda babu iyayena, sannan babu wanda na sani a nan. A nan ne na haɗu da wannan saurayin nawa. A gaskiya ina son shi domin namiji ne kyakkyawa ga kuma kuɗi. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Da ya fara nima na, kowa maganar mu yake yi a makaranta domin baya iya ɓoye soyayyansa. Duk inda ya gani za ku gan mu tare. Muna nan tare, muna komai da komai. A lokacin shi yana final year, ni kuma lokacin na zo a aji ɗaya. Lokacin da aka zo bikinsu na final year, wato sun gama jarabawa kenan, tare da shi muka tafi, inda idan kuka gan mu za ku ce wata mata da miji ne. Yadda na yi kyau shi ma ya yi kyau. A lokacin ni kuma zan je aji biyu kenan a makaranta. Bayan daga bikin nan muka koma gidan shi domin kuwa dare yayi, babu yadda za a yi na koma hostel. Da na koma gidan shi ne a daren ya nuna min ƙudurinsa akan saboda domin mu yi bankwana, tunda zai tafi ne ya ci gaba da karatunsa idan Allah ya yarda. Na ce mishi a'a, a gaskiya ni ba zan iya ba, domin kuwa ba zan taɓa iya yadda in aikata wannan abun ba. Na riga da na yi wa iyayena alkawarin ba zan taɓa aikata zina ba har in gama makarantar nan. Yayi yayi na ƙi, sai ya ce min to shikenan, idan muka yi aure fa ba da sanin kowa ba. Da farko na ƙi, amma kuma daga baya na ce mishi na amince. Washe gari kuwa ya tara abokanansa, ɗayan abokinsa ya wakilce ni, shi kuma ɗaya ya wakilce shi. Ya ba da sadaki, ai kuwa aka ɗaura mana aure. Bayan an ɗaura auren nan kamar yadda abokanayensa suka ɗaura aure, daga nan muka ci gaba da rayuwarmu kamar mata da miji. Babu abin da bana yi masa, shi ma babu abin da baya mu. Gashi da ɗan banzan kishi, ina ma abun ganin kamar wasa. Amma fa kafin a ɗaura auren nan sai da muka yi yarjejeniya da shi. Idan har na koma garinmu na gama makaranta ne ma dole ya sake ni, domin kuwa ya zo a ɗaura mana auren gaskiya wanda iyayena da iyayen shi za su shaida. Tunda da ni da shi mun yi wa junanmu alkawarin aure, amma ya ce sai na gama makaranta. Ya ce da ni to ya amince. Wannan shine ma dalilin da ya sa na amince aka ɗaura wannan auren da abokanayensa suka ɗaura mana. Baya so ya ganni ko da coursemate ɗina ne, sannan baya son ya ganni irin da ƙananan kaya yanda na saba sawa. Haka dai muka ci gaba da rayuwarmu, babu wanda ya san da auren nan daga ni sai shi sai kuma abokanayensa. Na tabbata idan suka ga wannan labarin za su san da cewa eh, ni ɗin ce. Bayan an ci gaba da wannan abin da muka aikata, idan na koma gida muna yin waya yanda ya kamata idan an yi hutu. Sannan yakan kawo min ziyara, ni kuma na je na gan shi tare da ƙaryan cewa zan je gidan wata ƙawana ko kuma wani abu. Har ya koma ba tare da kowa ya sani ba. Zai zo gidanmu, amma kuma zai zo a matsayin saurayina ne, amma ni kuma zan iya zuwa in same shi a masaukin shi ba tare da iyayena sun sani ko kuma wani nawa ya sani ba. Haka muka ci gaba da yi. Bai zo ya samu tafiya karatun a gurin da yake son tafiya ba. A cewansa ba zai iya tafiya ya bar ni ba domin bai san ya zan kasance idan ya tafi ya bar ni ba, kar wani ya zo ya masa ƙwace. Don haka sai ya yanke hukuncin zai ci gaba da karatunsa a nan Najeriya kenan, kuma a makarantar da ya gama. A nan ya ɗaura masters ɗinsa, ni ma ina yin nawa karatun. Na gama, shi ma ya gama. Daga nan muka fara shirye-shiryen gabatar da kanmu a gurin iyayenmu domin a yi mana aure na gaskiya. Ai kuwa da aka zo ana magana kenan, bayan ya je ya sanar wa iyayensa da cewa gashi gashi fa ya samu matan da zai aura. Ai kuwa iyayen suka ce ba su san zancen ba, domin kuwa sun yi mishi mata cousin ɗinsa zai aura. Yayi yayi aka ce ko ai cousin ɗinsa zai aura. Ya sanar da ni, na ce to ya sake ni domin ni ma na nemi wani na aura, bayan na yi baƙin cikin wannan abun da ya faɗa min. Amma ban nuna mishi a nan gurin ba, amma gaskiya da na koma gida ba ƙaramin kuka na sha ba. Babban baƙin ciki na shine idan na yi aure na je gidan mijina, me zan ce da mijina, me ya faru da ni, me ya faru da budurcina? Amma kuma na rungumi ƙaddara na, sannan na yi da na sani. Yanzu na yi na yi ya sake ni, ya ƙi ya sake ni. A yanzu haka labarin nan da nake bayarwa, an riga da an ɗaura masa aure da cousin ɗinsa, sannan sun tare. Yana kira na bana ɗagawa, yana mun magana bana yadda in masa magana. Na ce masa aure na zan yi domin kuwa ni ma ina soyayya da wani saurayin da na haɗu da shi yanzu, kuma he is serious, yana so ya aure ni.
Domin kuwa har an kawo tambaya. Amma yanzu auren wancan da yake kaina ya ce ba zai sake ni ba. Sannan na ce masa na samu mijin aure, ya ce har na kuskura na ce zan yi wannan auren da nake ƙirƙirin yi, sai ya tona min asiri, ya sanar da cewa ga abin da muka aikata tun da. Ni kuma yanzu hankali na ya tashi, domin na san definitely abokanayensa za su zo su ba da shaidan cewa eh, da gaske sun ɗaura aure. Ni kuma yanzu so nake in yi aure. Kuma idan iyayena suka san ga abin da na aikata, wallahi ba na son mahaifina ya sani, domin ko yana da ciwon zuciya. Mahaifiyana kuwa hawan jini take fama da shi, don haka ba na son abin da zai ɗaga musu hankali. Don Allah ku bani shawara, ya zan yi ya sake ni, ko kuma shin zan iya yin aure na ba tare da ya sake ni kamar yadda ya ce shi ba zai sake ni ba? Don Allah ku bani shawara, ya zan ɓillo ma wannan mummunan al'amarin da na jefa kaina? Wallahi tallahi na yi da na sani, ku taimaka min da shawara. Zan kasance a comment. Don Allah kar ku zage ni, na yi da na sani. A ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, sannan ku ba wa wannan baiwar Allah shawara a wannan tsaka mai wuya da ta saka kanta, sannan shi ya ce ba zai sake ta ba. Tambayan da take yi, shin za ta iya yin aurenta akan wancan auren da abokanayen saurayinta suka ɗaura tun da shi ya ce ba zai sake ta ba? Sannan kuma in za ta iya yin auren, shin ya za ta yi da maganan da ya ce cewa idan har ta je ta ce za ta yi wannan auren zai tona mata asiri? Don Allah ku ba ta shawara yadda za ta kawo mafita ma wannan al'amarin. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya yin magana a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280, ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Sannan za ku iya subscription a nan TikTok, amma ba kyauta ba ne, idan kun yi ra'ayi. Thank you.